ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا رانا الخميس 24 ga watan Al-Muharram na wannan sabon shekara ta 1448. Ci gaba da karatun talhisu kitab Al-Jami'ul Mufid bi bayani kalimat tauhid, littafin al-Sheikh Muhsin bin Awad al-Qulaisi حفظه الله تعالى. قواعد نافعة تتعلق بكلمة الإخلاص. Bayan mun ji sharuɗan la ilaha illallah guda takwas da wani abu daga cikin dalilansu a cikin Alkur'ani mai girma, a yau malam zai yi magana akan qawa'idu nafi'a, ƙa'idodi masu amfani, ta ta'allaku bi kalimatil ikhlas, wa'anda suke da alaƙa da kalmar ikhlasi, wato kalmar tauhidi, la ilaha illallah. Alqa'idatul ula: al-ilahu al-haq, al-ilahu al-haq wahid, wa huwa Allah azza wa jal, fala yastahiqu al-uluhiyyata ghayruhu. Ƙa'idodi masu matuƙar muhimmanci game da sanin kalmar ikhlasi, kalmar tauhidi, la ilaha illallah. Wannan kalma tana da ƙa'idodi masu matuƙar muhimmanci wanda ya kamata dukkanin musulmi ya sani domin ya ƙara ƙaimi wajen fahimtar wannan kalma. Alƙa'idatul ula, ƙa'ida ta farko, al'ilahul haqqu wahid. Allah na gaskiya, Ubangijin gaskiya, wato wanda ake bauta da gaskiya, ɗaya ne, wa huwa Allahu azza wa jal. Abin bauta na gaskiya shine Allah mai girma da ɗaukaka. Fala yastahiqul uluhiyyata ghayru, ba wanda ya cancanci bauta wanda ba shi ba. Da wannan ka'ida ka gano abinda muke ta maimaitawa na cewa ma'anar la ilaha illallah shine, ko fassarar la ilaha illallah ita ce, wato fassara ta daidai, fassarar la ilaha illallah ta daidai Ita ce ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Abin bauta na gaskiya ɗaya ne, shi ne Allah Maɗaukakin sarki. Babu wanda ya cancanci bauta wanda ba shi ba. Sannan mun ji duk abin da ake bauta wanda ba Allah ba, ɓata ne. Kamar yadda muka sha maimaitawa, zalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi al-batil. Allah shine bautarsa take gaskiya. Duk bauta wani wanda ba shi ba bata ce. To wannan ka'ida ta zo domin tabbatar mana da haka. Mu fahimce ta da kyau. Duk girman mala'iku da tsalkinsu da kusancinsu da Allah ba su cancanci bauta ba, ba su kai kuma a bauta masu ba. Haka annaba da manzanni, duk da kasancewar Allah ya zaɓe su a cikin bayinsa, ya yi magana da wasu su kai tsaye, sun zama manzanni jekadun Allah, suna da kadari da girma da matsayi, amma kadarinsu, girmansu, matsayinsu bai kai a bauta musu ba, ba su cancanci bauta ba. Ga wasu yara can baya suna karatu, suna jiya ga suwaye. To haka salihan bayi, ba wani mutum wanda salihantakarsa ta kai a bauta masa, ko waliyantakarsa ta kai a bauta masa. Dan babu wani salihi, babu wani waliyi, ba wani malami da ya kai a bauta masa, ba ma wanda ya isa. Allah kaɗai ya isa, Allah kaɗai ya cancanta, Allah kaɗai ne abin bauta na gaskiya. Abin da wannan ƙa'ida ta farko ta ƙunsa kenan. Alƙa'idatu thaniya, kullu uluhiyyatin utliqat ala ghairi Allah ta'ala fa hiya batila. Kafin mu wuce, ƙa'idar farko tana da dalilai a cikin Alƙur'ani mai girma da suke tabbatar da wannan ƙa'ida. Haka a cikin sunna, malami wannan littafi ya kawo ayoyi da yawa, ya kawo hadisai da suke tabbatar da wannan ƙa'ida ta farko, cewa Ubangijin gaskiya guda ne, shi ne Allah mai girma da ɗaukaka, ba wanda ya cancanci a bauta masa wanda ba shi ba. Dalilin wannan ƙa'ida cewar Allah Maɗaukakin sarki, wa ilahukum ilahun wahid, la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Wa ilahukum, abun bautar ku na gaskiya, ilahun wahid, abun bauta ne ɗaya, la ilaha illahu, ba abun bauta da gaskiya sai shi, ba abun bauta da gaskiya sai shi. Huwa rahmanur rahim, shine mai rahama mai jin kai. Alqa'idatu thaniya, kullu uluhiyatin utliqat ala ghairi Allah ta'ala fa hiya batilatun. Ƙa'ida ta biyu, kullu uluhiyatin, duk uluhiyya utliqat da aka yi itlaqin ta ala ghairi Allah ta'ala ga wani Allah, fa hiya batila, to batatta ce. In an ce abubuwan bauta, to duk abin da aka ce wannan abun bauta ne wanda ba Allah ba, to ɓanna ne, ɓata ne. Ka ji ka'idar farko, abun bauta na gaskiya shine Allah. Ƙa'ida ta biyu tana cewa duk wani abun bauta wanda aka kira da sunan abun bauta wanda ba Allah ba, Bata ne. Dalilin wannan ƙa'ida cewar Allah, fama aghnat anhum alihatuhum allati yad'una min dunillahi min shay. Kaga Allah ya kira abubuwan da suke bauta, ya kira su aliha, amma ya ce ba su da amfanin komai. Shine ma'anar fama aghnat anhum alihatuhum, abubuwan bautar su ba su wadatar da su daga komi ba. Allati yad'una min dunillah, waɗanda suke bauta kuma bayan Allah, ba su amfane su ba. Lokacin da azabar Allah ta zo, haka Allah ya halakar da su, da su da gumakan nasu ba su amfane su ba. Haka ma lahira ba su amfane su, kamar da Allah ce a wata ayar, innakum ma tad'una min dunillahi hasabu jahannam antum laha waridu law kana ha'ula'i alihatan ma waraduha. To don haka duk abin da aka kira abin bauta wanda ba Allah ba, to ƙarya ne, bata ne. Allah shi kaɗai ne abin bauta na gaskiya. Jama'a, kun gane wannan ka'idar? Alƙa'idatu thaniya, alƙa'idatu thalitha, ƙa'ida ta uku, asalin tauhidi wa asasuhu shahadatu an la ilaha illallah, li'annaha mutadamminatun li jami'i anwa'i tauhid. Alƙa'idatu thalitha, ƙa'ida ta uku, asalin tauhid wa asasu, tushen tauhidi da asalin shi, shahadatu an la ilaha illallah. Ita ce shahadatu an la ilaha illallah. Wannan kalmar la ilaha illallah, shahadatu an la ilaha illallah, ita ce tushen tauhidi, ita ce asalin tauhidi. Li'annaha, domin ita wannan kalmar, mutadamminatun li jami'i anwa'i tauhid, ta ƙunshi nau'ukan tauhidi gaba ɗai. Tauhidin rububiyya, tauhidin uluhiyya, tauhidin asma was sifat, duk la ilaha illallah ta kunshe su. In ba ku manta ba, mun yi tsokaci akan wannan. Kalmar tauhidi ta ƙunshi rububiyya iltizaman wa tadammunan wa menene, hanyoyi uku da muka faɗa a baya. Haka rububiyya, uluhiyya, al'asma was sifat, duk la ilaha illallah ta kunshe su. Domin duk wanda ya ce la ilaha illallah, ya sa akwai wanda ya halice shi. Ilahu ɗin nan da ya ce ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ya san shi ya halitta. Wanda wannan tabbatar da rububiyya ne. Bautar da yake ma Allah uluhiyya ce, kuma shi ya san wanda yake bauta dole ya zama yana da sifofi, yana da sunaye. To shi malam ke nufi da li'annaha, domin kalmar la ilaha illallah mutadamminatun li jami'i anwa'i tauhid, ta ƙunshi nau'ukan tauhidi gaba ɗaya. Wannan ya ce ka'ida ta uku, la ilaha illallah ta ƙunshi nau'ukan tauhidi guda uku. Abin da ke nuna haka cewa Allah Maɗaukakin sarki, zalikum Allahu rabbukum la ilaha illahu khaliqu kulli shay fa'buduhu wa huwa ala kulli shay'in wakil. Wannan aya tana nuni zuwa ga kason tauhidi wanda la ilaha illallah ta ƙunsa.
Domin Allah ya ce dalikumullahu rabbukum, wannan shine Allah ubangijinku, la ilaha illahu, ba abun bauta da gaskiya sai shi. Kaga uluhiyya ta shiga. Khaliqu kulli shay, rububiyya, fa'budu, uluhiyya, wa huwa ala kulli shay'in wakil, al asma wa sifat. Kun fahimci wannan da kyau? Yawwa. Da cewa da Allah yayi zalikumullahu rabbukum, wannan shine Allah ubangijinku. Kalmar rabbukum tana tabbatar da tauhidin rububiyya. La ilaha illahu, wannan kalma da muke magana, wadda muka ce ta ƙunshi rububiyya, uluhiyya, al'asma wa sifat. Ga wannan aya tana tabbatar da wannan. Allah ya ce zalikumullahu rabbukum, wannan ya ƙunshi rububiyya. La ilaha illahu, sannan ya ce khaliqu kulli shay, wannan ma rububiyya ce. Ya halicci komi ko mahalicin komi, shine wato mahalicin komi da kowa. Fa'buduhu, ku bauta masa, wannan uluhiyya ce. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, kuma shi wakili ne akan komi. Wannan kuma shine al-asma was sifat. Al-qa'idatu rabi'a, ƙa'ida ta huɗu, man lam yantiq bishahadataini fa huwa kafir. Ƙa'ida ta huɗu, duk wanda bai furta kalmar la kalma man lam yantiq bishahadataini fa huwa kafir. Duk wanda bai furta shahada biyu ba, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, duk wanda bai furta su ba, fa huwa kafirun, to kafiri ne. In mutum ya ƙi ya aminta, ya ƙi ya furta, ya ƙi ya faɗi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ya ƙi ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ya ƙi ya furta waɗannan kalmomi, to wannan mutum kafiri ne tabbas. Dalilin wannan ƙa'ida, hadithin Sa'id ibn al-Musayyab wanda ya rawaito daga babansa al-Musayyab. Babansa ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je wajen ganin Abu Talib, baffansa, yana jinyar rasuwa. Ya ce masa, ya kai baffana, ka ce la ilaha illallah. Annabi ya yi ya ta fama, yana ta maimaita masa, amma Abu Talib ya ƙi ya furta la ilaha illallah. Ƙarshe ma cewa ya yi huwa ala millati Abdul Muttalib, shi zai mutu akan addinin kakanni, kakansu Abdul Muttalib, addinin kafirci, addinin shirka, ya kuma mutu. Manzala ya damu, har ya fito yana cewa la astaghfiranna lak ma lam unha ank. Manzala ce ya ce na rantse da Allah zan nema maka gafara matuƙar ba a hana ni ba. Sai ko ga hani ya zo, ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina. Akan kuma Abu Talib aka saukar da ita. Baya kamata ga annabi da waɗanda suka yi imani su nema wa mushrikai gafara. Bai yiwa. Kaga Allah ya kira Abu Talib mushriki dan bai furta kalmar shahada ba. To dan haka wannan shine dalilin wannan ka'ida ta huɗu da ke cewa alqa'idatu rabi'a man lam yantiq bishahadatayn fa huwa Wato dukkanin musulmi da suke faɗin la ilaha illallah, muna ɗaukar su musulmi. Duk wanda muka ji ya ce la ilaha illallah, za mu ɗauke shi musulmi. Ba zai fita musulunci ba sai lokacin da aka samu yaƙinin ya yi abin da ke warware la ilaha illallah. Dalilin wannan hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, wanda muka ji a jiya. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam na cikin sahabbai, sai aka neme shi aka rasa. Wato ya tashi ya tafi wani wuri, kuma su sahabbai ba su kula ba lokacin. Aka ta nema har aka gano Annabi na cikin wani lambu. Abu Huraira ne ya gano, ya fito, ko kuma Annabi ya ce masa, "Abu Huraira ne?" Ya ce, "Eh ya Rasulallah." Sai ya ce masa, "Lafiya?" Ya ce, "Ya Rasulallah, muna tare, amma daga ba muka rasa inda ka shiga. Shi da muka fito muna ta nema, hankalinmu ya tashi." Sai Annabi ya ce masa, "Ɗauki takalmina ka fita. Duk wanda ka haɗu da shi bayan wannan lambun ya shahadu Allah ilaha illallah mustaqinan biha qalbu fa bashirhu bil janna. Tafi bayan wannan lambun, duk wanda ka haɗu da shi yana shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah akan yaƙini, kai masa bishara da aljanna." To wannan ya nuna duk wanda ya ce la ilaha illallah akan yaƙini, to ba abin da zai fitar da shi daga la ilaha illallah sai kuma yaƙini. Laka mu wurinmu, in mun ji mutum ya ce la ilaha illallah, mun tabbatar da musuluncin shi. Ba da za mu ce masa mushriki ko kafiri, sai kuma da wani yaƙini na ya furta wata kalmar da ta warware ta farkon, wato ya yi ridda. Shi ne ma'anar wannan ƙa'ida. Da haka masu cewa Ahlus sunna suna kafirta musulmi mai cewa la ilaha illallah ba gaskiya ba ne. Ahlus sunna ba su kafirta mai cewa la ilaha illallah sai in yayi abin da zai warware ta. Kuma wannan ba bakon abu ba ne. Duk littattafan fiqihu na dukkanin mazhabobi a cikinsu akwai babin ridda. An koyi babin ridda ne don musulmi. Da kuma ayoyi na sun tabbatar da ana iya ridda. Ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Man yartadda, za a samu ridda kenan. Irtaddu ala adbarihim, za a samu ridda kenan. Da duk wanda ya furta kalmar shahada la ilaha illallah da yaƙini, musulmi ne, ba zai fita daga la ilaha illallah ba sai kuma da wani yaƙinin wanda ya walwale ta. An fahimta? Tamam. القاعدة السادسة: من قال لا إله إلا الله ولم يعمل بمقتضاها ظاهرا وباطنا فهو كافر. قاعدة شدة: من قال لا إله إلا الله، duk wanda ya ce la ilaha illallah, ya furta ta, ya faɗe ta, amma walam ya'mal bi muqtadaha, bai aiki da abin da ta ƙunsa ba na kora bauta ga wani Allah da tabbatar da bauta ga Allah kaɗai, bai aiki da wannan ba, zahiran wa batinan, zahiri da baɗini, fa huwa kafirun, to wannan kafiri ne. Faɗin la ilaha illallah da baki, furta la ilaha illallah ba tare da Aiki da ma'anarta ba, zahiri da baɗini, to duk wanda ya haka kafiri ne. Sai in ya furta ta, ya santa, ya san ma'anarta, ya ƙudurta ma'anar, ya aiwatar da ma'anar a aikace. Amma wanda kawai furci ya yi, bai aiki da ita ba, zahiri da baɗini, to wannan kafiri ne. Saboda hadisi Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: shafa'ati liman shahida Allah ilaha illallah mukhlisan bi sidqin fi qalbihi, ko kuma mukhlisan yusaddiqu qalbuhu lisanahu wa lisanuhu qalbahu. Manzo Allah ya ce shafa'ati, ceto na gobe kiyama, liman shahida Allah ilaha illallah, zai kasance ne ga duk wanda ya shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, mukhlisan, yana mai ikhlasi, ya yarda da wannan har a cikin zuciyar shi. Sai annabi ya ce yusaddiqu qalbuhu lisanahu wa lisanuhu qalbahu, zuciyarsa tana gazgata harshensa, harshensa yana gazgata zuciyarsa. Haka idan aka samu aka san haka, faɗin la ilaha illallah bai amfani ba. Shine wannan ka'ida take nufi. Alka'idatu sabi'a: الحكم في الدنيا لمن نطق بالشهادتين يكون بالظاهر والله يتولى السرائر. قاعدة تبقي: الحكم في الدنيا، hukunci ga mutum a nan duniya, liman nataqa bishahadataini, ga wanda ya furta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, yakunu bi zahir, to hukuncin zai kasance ne a zahiri. Da mun ga mutum, mun ji shi yana cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, to a zahiri musulmi ne. Wallahu yatawalla sara'ir, abin da ke ɓoye Allah ke jibintarsa. Kada mu ce ƙarya yake yi, ba da gaske ba ne. A'a, duk wanda ya furta la ilaha illallah, mu ɗauke shi musulmi ne a zahiri, mu ba shi hukuncin musulmi a zahiri. Amma abin da ke ɓoye wannan ba mu san shi ba. Dalilin wannan ko shine hadithin Osama ibn Zaid, Allah ya ƙara masa yadda. Osama ya ce mun fita yaƙi, sai ya haɗu da wani makiyayi. Sai makiyayi ce la ilaha illallah. Sai Osama ya ce ƙarya ce. Kawai sai ya sama shi ya soke shi suka guda, nan take faɗe mutu. Ya zo ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya faru. Annabi ya fusata, yace aqataltahu, ko kuma aqala la ilaha illallah wa qataltahu, ya ce la ilaha illallah kuma ka kashe shi. Ya ce wallahi ya rasulullahi tsoro ne, ya tsorata, ya ga mutuwa, ya ga makami a hannuna. Annabi ya ce ka tsaga zuciyarsa, ka ga ba da gaske yake ba. Har sai da Usama ya ce da ya ina ma a cikin ne musulunta. Annabi masa faɗa sosai akan wannan. Allah ya saukar da aya, har ya kai ga yana cewa wala taqulu liman alqa ilaykumus salama lasta mu'mina tabtaghuna arada alhayati ad-dunya wa 'inda Allahi maghanimu kathira kadhalika kuntum min qablu fatabayyanu. Kar ku sake yin haka, in ji Allah. Ku haɗu da mutum ya ce maku la ilaha illallah, ku ce ƙarya ce dan neman abin duniya. A can da ma haka kuke ku.
An yi lokacin da ku ba musulmi ba ne. To don me wanda ya zo ya bayyana da kalmar shahada za ku ce ba musulmi ba ne? Kar ku sake. Alƙa'idatu thamina: la yakfi an-nutqu bi la ilaha illa Allah duna al-kufri bima yu'badu min dunillah wa duna al-bara'ati min wa min ahlihi. Ƙa'ida ta takwas: la yakfi an-nutqu bi la ilaha illa Allah. Furta la ilaha illa Allah ba ta isa duna al-kufur bima yu'badu min dunillah, ba tare da kafirce ma abin da ake bauta koma bayan Allah ba. Dole in ka ce la ilaha illallah sai ka yadda da duk wani abu da ake bauta wanda ba Allah ba kafirci ne. Duk wani mai bautar wani Allah kafiri ne. Wa dunal bara'ati min, kuma bai yiwa ka ce la ilaha illallah baka barranta da wanda ke bauta wani Allah ba. Dole ku raba gari. Wa min ahlihi, sai kuma ka barranta daga ma'abuta shirka. Wannan shine ma'anar cewar Allah: faman yakfur bi taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil udwati al wuthqa. Duk wanda ya kafirce ma dagutu yayi imani da Allah, to ya riko da igiya mai ƙarfi. Haka idan ka ce la ilaha illallah, sai ka yadda da duk wanda bai faɗi kalmar ba, duk wanda bai yadda da ita ba kafiri ne. Daga nan za ku gano haɗarin da 'yan boko mu suke ciki, da haɗarin da 'yan siyasar mu suke ciki, da haɗarin da 'yan jaridar mu suke ciki. Za ga wannan jinsi na mutane suna ɗaukar kowa daidai yake. Sai ga ana cewa Yahudawa, Kiristoci ai suna da addini, da haka bai kamata mu ce musu kafiri ba, bai kamata mu ce musu kafirai ba. Ba Yahuda, kai yanzu saboda Allah kana shakkun kafircin ba Yahude? Kai yanzu saboda Allah kana shakkun kafircin Kirista? To duk wanda zai ce la ilaha illallah amma yana ganin ba Yahude yana da addini, Kirista yana da addini, don haka ba za a ce masu kafirai ba, to shi kafirin ne. Dole sai ka yarda da duk wanda bai musulunci kafiri ne, duk wanda ba musulmi ba kafiri ne, duk wanda bai yarda da saƙon da Annabi Muhammadu ya zo da shi ba kafiri ne. Allah ya ce lam yakunul ladina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina. Allah ya yanke hukunci Ahlul kitabi kafirai ne, su ne ko Yahuda da Kiristoci. Mushrikan Larabawa Allah ya yanke hukunci ya ce kafirai ne. Wannan shine hukuncin su a duniya. A lahira kuma innal ladina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina fi nari jahannam. Gobe kiyama kuma yan wuta ne. Dole sai ka yarda da wannan. Da haka kiraye-kirayen da ake yi na interfaith kafirci ne. Musulunci ba daidai yake da Yahudanci da Kiristanci ba. Musulunci shine addinin Allah guda tilo. Inna dina inda Allah islam. Duk wanda bai yarda da shi ba kafiri ne. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min wa huwa fil akhirati min al-khasirin. To wannan ka'ida tana tuna mana wannan. Ko mun sha magana akan wannan. Mun ma yi daura akan wannan a wannan masallaci. Ina takardun da muka gabatar irin waɗannan. Wasu kasu takarda nawa, takardu masu yawa. Musamman lokacin da aka taɓa wani taro nan garin Gusau a Gusau Hotel. Aka kira su malamai da Kiristoci, aka harhaɗa su, aka yi taro.
Muka yi amfani da wannan taron, muka yi ruce-ruce na nuna addinin Musulunci shi kaɗai ne addini. Yahudanci kafirci ne, Yahudawa kafirai ne, Kiristanci kafirci ne, Kiristoci kafirai ne. Allah ya tabbatar da wannan. Allah ya ce wa qalat al-yahudu Uzair ibn Allah wa qalat an-nasara Masih ibn Allah. A ƙarshe Allah ya ce subhanahu amma yushriku. Sai nuna Yahudawa mushrikai ne, Kiristoci mushrikai ne, saboda Yahudawa sun ce Uzair dan Allah ne, Nasara Kiristoci sun ce Isa dan Allah ne. Ga Allah baya da da, baya da tamka, baya da abokin tarayya. Tsalki ya tabbata gare shi amma yushriku, akan shirka da suke da Allah. Haka bai Yahuda mushriki ne, kafiri ne, Kirista mushriki ne, kafiri ne. Da haka wannan ka'ida take cewa la yakfi nutqu bi la ilaha illallah, faɗin la ilaha illallah bai fa isa, duna kufri bima yu'badu min dunillah, ba tare da kafircewa duk abin da ake bauta wanda ba Allah ba, wa dunal bara'ati min, ba kuma tare da barranta daga gare shi ba, wa min ahlihi, da kuma ahlinsa. Ga kuma hadisin Tariq Ibnu Ashyam al-Ashja'i, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ilaha illallah, man qala la ilaha illallah wa kafara bima yu'badu min dunillah haruma maluhu wa damuhu wa hisabuhu ala Allah. Manzo Allah ya ce man qala la ilaha illallah, duk wanda ya ce la ilaha illallah wa kafara bima yu'badu min dunillah, ya kafirce ma duk abin da ake bauta wanda ba Allah ba, haruma maluhu wa damuhu, dukiyarsa ta haramta, jininsa ya haramta, wa hisabuhu ala Allah, hisabin sana wajen Allah. Ayyukan da ya na laifi tsakanin shi da Allah, Allah zai masa hisabi a kansu. Kun ga annabi ya ce man qala la ilaha illallah, duk wanda ya ce la ilaha illallah, sai ya ce wa kafara bima yu'badu min dunillah, ya kafirce ma abin da ake bauta wanda ba Allah ba. To wannan mutum shine haruma maluhu wa damuhu wa hisabuhu ala Allah. To fahimci wannan ka'ida da yawa, domin da yawa daga cikin mutane ta lalabiya ta ibe su. Kamar za mu zo mai bayani gobe cikin abin zai gwada muku addinin, cikin abin zai gwada muku Shi'a daban, addinin Musulunci daban. Ku dubi jana'izar shugaban Shi'a, kowa ya zo, har kafirai sun je, saboda mutanensu ne. Saboda Allah, yanzu ka yadda kahiri zo jana'izar ɗan uwanka, ballantana malaminka, ballantana jagoran addininka? Kuma ga yacan nan abin nan fa, jana'izar nan ta shugaban 'yan Shi'a da aka yi a Iran, gayyata suka yi wa gayyata suka yi, gayyata suka yi, suka gayyato kowa ya zo. Inda sun kafirce mu abin da ake bauta wanda ba Allah ba, suna gayyato kafirai wajen jana'izar ɗan uwansu ko jagoransu. To wannan ka'ida muhimmiya ce. Muna kira da babban murya ga 'yan siyasa da 'yan boko gaba ɗai da 'yan jarida, sai hattara wajen cewa ba bambancin addini. Tabbas akwai bambanci, ba ma addini sai Musulunci ƙwarai, dan ba taɓa addini da sunan Yahudanci ba, ba a taɓa addini da sunan Nasaranci ba, Kiristanci ba a taɓa ba, babu ma addini ma da taɓa a tarihin duniya kaf. Addini guda ne, shine addinin Musulunci. Shi dukkanin annabawa suka yi, shi Annabi Musa ya yi, shi Annabi Isa ya yi, shi Annabi Muhammad ya zo da shi, shi kuma dukkanin annabawa suka zo da shi, salawatullahi wa salamu alaihim. Alqa'idatu tasi'a: man sarafa al'ibadata li ghairi llahi fa huwa mushrikun wa in nataqa bi la ilaha illa Allah. Ƙa'ida ta tara: man sarafa al'ibadata li ghairi llahi, duk wanda ya juyar da wata ibada ga wani Allah, fa Huwa mushrikun, to mushriki ne. Wa inna taqa bi la ilaha illallah, ko da ya ce la ilaha illallah. Yanzu mutumin da zai tashi ya ce Shehu, ko ya ce Inyas, ko ya ce Ahmadu Tijjani, ko Shehu Ɗan Fodiyo, ko ya ce ya Hussein, shi ke nan ya walwala la ilaha illallah. Domin za ka tashi ka ce bismillah, bauta ka yi, da wannan bautar ba in daga kowa sai ga Allah. Allah sa kun gane. Yawwa, da ka ce Shehu, shi ke nan haƙƙin Allah ne ka bashi, ka bauta mashi. Don haka man sarafa al-ibadata li ghairi Allah, duk wanda ya juyar da ibada ga wani Allah, wato yayi ta gare shi, wa huwa fa huwa mushrikun, da mushriki ne. Wa inna taqa bi la ilaha illallah, ko da ku ya furta la ilaha illallah. Kun gane wannan da kyau jama'a? To ballantana ka nemi agaji, ka nemi taimako, ka kai masu kuka, ka roƙe su koma bayan Allah, shikenan. Saboda Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budu Allah illa liya'budu ilahan wahida. Allahu akbar. Wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida. La ilaha illahu subhanahu amma yushriku. Wa ma umiru, ba umarce su ba, illa liya'budu ilahan wahida, sai kawai su bauta ba abun bauta ɗaya. La ilaha illahu, ba abun bauta da gaskiya sai shi. Subhanahu amma yushriku. Tsarki ya tabbata ga Allah akan shirkar da suke da shi, su ba wani shi haƙƙin shi. Al'ashira, ƙa'ida ta 10, man asbata wasa'ita bayna Allah wa bayna khalqihi fa huwa mushrik. Haka ƙa'ida ta 10 take cewa man asbata wasa'ita bayna Allah wa bayna khalqihi, duk wanda ya sanya ma Allah tsani, yana ganin ba a iya kaiwa ga Allah kai tsaye sai an hada da wani, fa huwa mushrik, to mushriki ne. Allah ya fi ƙarfin ka hada shi da wani. Allah ba kamar bayansa ba ne. Shugabanni ne suke buƙatar shamaki. Allah bai buƙatar ka sa masa tsani tsakaninka da shi, sai na da'a da biyayya, kai aiki na biyayya, wanda shi Allah ke nufi da ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi wasilata. Ya kuma su imani, ku nemi wasila, wato ayyuka na gari za su kusantar da ku ga Allah. Amma ba za ka ce wannan addu'a Allah ya kai ta ga Shehu, Shehu ya kai ta ga mala'ika Jibrilu, mala'ika Jibrilu ya kai ta ga zati. Wannan wasu ce, kamar da Allah ya faɗa, mushrikai suna yi, ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Suna ganin waɗannan suke kai mutum zuwa ga Allah. To Allah ya fi ƙarfin haka. Da kai ka samu Allah tsani na wasu wanda za su ja ka su kai ka zuwa ga Allah, kai ka samu Allah wannan. Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Zaka roƙo Allah ki kai tsaye. Tsarin da ke tsakaninka da Allah ayyukan da'a ne da biyayya. Kun gane wannan da kyau jama'a? Yawwa. Alƙa'idatul ashira mun je wannan. Kuma dalilin wannan ƙa'ida shine abin da muka ji. Wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna inda Allah. To wannan shirka ce. Kaga cewa baka isa ba Sai ka haɗa da wanda ya isa ya kai ka wajen Allah. A'a, dukkan ku bayin Allah ne. Allah ya ce ku roƙe shi gaba ɗaya. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Kai tsaye. Amman yujibul mudarra idza da'a. Allah ne. Alqaidatu hadiyata ashara, aslu shirk al-muharram i'tiqadu sharikin lillahi fi uluhiyyati. Asalin ƙa'ida ta 11, asalin shirka wadda aka haramta mai muni, wata fi kowace shirka muni, i'tiqadu shariki lillahi fi uluhiyyati, ɗaukar cewa Allah da abokin tarayya. Wanda wannan ita ce aqidar mushrikai. Su mushrikai ba su ganin wai bai su mushrikai ganin suke yi bai yiwu a ce Allah kaɗai ne abin bauta, dole ne a haɗa Allah da wani. Shi yasa lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su zuwa ga musulunci, sai suka ce aj'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Su suna ganin bai yiwu a ce Allah abin bauta shi kadai, amma kuma banda wauta, banda wautar mushrikai, kuma sun yadda da Allah shine mai halitta, shine mai mallakar halitta, shine mai tafi da al'amuran halitta shi kadai. Sun san duk abin da suke bauta wanda ba Allah ba bai komi, amma kuma sun yarda da abota ma wani Allah. Saboda Allah akwai rashin hankali ya kai ga wannan wanda bai da komi, bai da kowa, bai mallaki komi, bai mallaki komi ba, a ce kuma shi za a bauta ma koma bayan Allah. Ina hankali? To ɗaukar cewa Allah na da abokin tarayya, wannan babbar shirka ce. Alƙa'idatu thaniyatu ashara, al-mushrikuna aqarru bir rububiyyati wa ankaru al-uluhiyyata li'annahum ya'rifuna ma'anaha wa muqtadaha. Akwai lokaci? Sai akwai saura? Ya saura? Aka yi dama bari mu cika. Alƙa'idatu thaniyatu ashara, al-mushrikuna, ƙa'ida ta 12, mushrikai aqarru bir rububiyyati, sun tabbatar da rububiyya, sun tabbatar da Allah ne ke halitta, shi ke mallakar halitta, shi ke tafiyar da al'amuran halitta, duk sun yarda. Wa ke azurta ku, wa yake mallakar ku, wa ke kaza, duk za su ce maka Allah ne. Wa ankaru al-uluhiyyata, amma sun yi inkarin uluhiyya, kada ta Allah da bauta, ba sai da wannan ba. La'annahum ya'rifuna ma'anaha wa muqtadaha, domin sun san ma'anar la ilaha illallah, sun san abin ta kunsa, shi yasa ba su yadda suka faɗe ta ba. Dan su san sun faɗe ta, to shikenan fa ba za su bauta ma wanda ba Allah ba, dole Allah kaɗai za su bauta ma. Abin kuma zai tabbatar maka da cewa mushrikai sun tabbatar da rububiyya, amma suna inkarin uluhiyya, cewar Allah wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ard wa sakhkhara ash-shamsa wal qamar la yaquluna Allah. Qul fa anna tu'faku. In ka tambaye su wa ya halicci sama da ƙasa, wane ne ya samar da rana da wata, za su ce maka Allah ne. Ce musu, sai me kuke juyawa daga wannan abu da kuka sani, kuka koma kuna bautar wani Allah? Alƙa'idatu thalitha 13, haqiqatu la ilaha illa Allah mutadamminatun lin-nafyi wal ithbat. Ƙa'ida ta 13, haƙiƙar kalmar la ilaha illallah ta fa ƙunshi annafiyu wal ithbat. Ya kamata ku san wannan, kuma kun san wannan, alhamdulillah. Ma wajibi ne kowa ya san wannan. La ilaha illallah fa ta ƙunshi abubuwa ne guda biyu. Abu na farko ana kiran shi annafiyu, kore bauta ga kowa wanda ba Allah ba. Abu na biyu ana kiran shi al-ithbat, tabbatar da bauta ga Allah. Da kace la ilaha illallah, la ilaha wannan shine korewa, illallah shine ithbati, tabbatarwa. To ka san haka. Allah ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah, ka sani ba abin bauta da gaskiya sai Allah.
القاعدة الرابعة عشرة: كل دعوة لا تقوم أصلها على أساس تحقيق لا إله إلا الله فهي دعوة محدثة ومعارضة لدعوة الرسل. قاعدة 14: كل دعوة، duk wata da'awa da ake yi da sunan wa'azi, da sunan shiryarwa, da sunan gyara halayen mutane, amma wannan da'awar la yaqumu asluha, asalin da'awar bai tsaya ba, ala asasi tahqiqi la ilaha illallah, akan tabbatar da la ilaha illallah. Wato da'awa ba akan tauhidi ake yin ta ba. Fahiya da'watun muhdatha, to ba ko da'awa ce yan bid'a, to rus ce. Eh, wallahi tallahi ba ko da'awa ce. Wa mu'aridatun li da'wati al-anbiya, ta kuma sha bamban da da'awar annabawa. Ita kan kamar masu wa'azi akan gyara halin matasa, kullum bai da wa'azi a ce wai matasa sun kuma shaye-shaye, zinace-zinace, yin caca, gari ya lalace, kaza kaza. Shi bai da wa'azi sai an lalace. Ayyukan sabo su suka dame shi. ‘Yan mata sun lalace, matasa sun lalace, ‘yan kasuwa ba su hita da zakka, ‘yan kasuwa suna kaza, gwamnati tana kaza. Shi dai maganar tauhidi ya ce a bauta ma Allah shi kaɗai, shi bai iya wannan ba. Shi ne ƙyale shi da magana gyara halaye, magana kan tarbiyya, magana kan tsari, kan siyasa, kan kasuwanci, kan matsalolin zamantakewa, aure, makotaka, kasuwa. Kawai abin da yake magana akan kenan, ba ruwan shi da magana tauhidi. To wannan da'awar ba ko da'awa ce, ta sha bamban da da'awar annabawa. Ba wai dan wa'annan abubuwan yin magana akan su bai da muhimmanci ba ne, amma a sani abin da a tushe wanda a gaba, wanda akan shi ake da'awa, sai ya inganta sannan wa'annan abubuwan su zo daga baya, shine tauhidi. In tauhidi ya inganta, ɗabi'u da suka taɓarɓare sai a ci gaba da magana a kansu. Sannan karantar da tauhidi bai hana kuma yi magana kan miyagun ɗabi'u, amma a san cewa tauhidi shine asali, shine tushe, har a san ka da da'awa zuwa ga tauhidin. Jama'a kuna fahimta wannan? Yawwa. Domin hadisi Abdullahi bin Abbas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi lokacin da ake Mu'adh zuwa Yaman, ce ka fara kiran zuwa ga tauhidi, in suka san shi sannan sallah, sannan zakka. Haka ake farawa. Da'awa tana fara da tauhidi. Alqaidatu alkhamisatu ashara: الذكر بلا إله إلا الله يكون بالتلفظ بها كاملا، لا يقتصر على جزء منها، وهو لفظ محدث، فإن ذلك بدعة محدثة. قاعدة تقوم شاهد تقوم شابير: الذكر، yin zikiri bi la ilaha illallah, da la ilaha illallah. In za ka yi zikiri da la ilaha illallah, ya kunu bitalaffuz biha kamilan, to zai kasance da furta ta gaba ɗai, ka ce la ilaha illallah, kuma ka yi kamar da manzala ya koyar da kai, ba kamar da shehin kai ba ka yi ba. Eh, ƙwarai. Kaga mai zikirin la ilaha illallah akan ɗariƙar Tijjaniya, kaga bai zikiri ba, dan Allah bai aiko Tijjani ba ko manzo Allah ya aiko. Sai na Tijjani ya samu certificate din ya ba mutane zikirin la ilaha illallah? Ina samu? Kaga bai da dama. Haka in za ka karɓi la ilaha illallah, ka karɓa wajen manzon Allah, ba wajen shehu ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu, in za a yi zikiri da la ilaha illallah, to ana faɗin ta ne gaba ɗayanta, la ilaha illallah. Wala yuqtasaru ala juz'in minha, ba za a keɓanta ko a taƙaita ga wani yanki na la ilaha illallah ba. Baka zikiri da la la la, baka zikiri da ilahu ilahu ilahu, baka zikiri da Allah Allah Allah.
Haka baka zikiri da domiri hu hu hu, a'a, dole zikiri ya zama jumla mufida. Na ji wani ɗan ɗarika a social media yana jawo wasu hadisai, yana ƙalubalantar Ahlus sunna, yana cewa in kun isa ku fasara wannan hadisi. Ya dinga jawo hadisai, ya dinga jawo hadisai, yana cewa Ahlus sunna in kun isa ku fasara wannan. Har ya zo wajen hadisin da annabi ya ce za a yi tashin alƙiyama ba mai faɗin Allah Allah Allah. Da ce Allah sarki, Allah wajen jahilci. Ai da annabi ya ce alƙiyama za ta tsaya ba akwai mai faɗin Allah Allah a doron ƙasa, ba yana nufin yin zikiri da lafazin jalala shi kaɗai ba. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalu zikiri la ilaha illallah. Ba zikirin da ya kai ga la ilaha illallah. Sai ya kawo shi akan jumla mufida. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan hadisansa gaba ɗaya, in zaka yi har hada su gaba ɗaya, har hada su, babu zikirin da annabi yayi da lafzi mufradi. Ba inda ka ji manzo Allah ya yi zikiri da Allah Allah Allah, ko ya zikiri da domiri hu hu hu, babu. Haka sabon annabi duka ba wanda yake zikiri da lafzul jalala shi kadai, Allah Allah. Amma wanda Allah bai sa mai fahimta ba, wanda ya sai sa masa fahimta. Wa man lam yaj'al faɗin la ilaha illallah da yake yi, duk wanda ya faɗi la ilaha illallah ya wuce a yake shi, ba za a yake shi ba. Shine ma'anar ismatu dami wal mal, kariyar jini da dukiya ta mutum. Muqayyadun, wannan an ƙayyade shi da ƙauli la ilaha illallah, da faɗar la ilaha illallah. Saboda hadisi Abu Huraira da manzo Allah ya ce umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah. In sun faɗi la ilaha illallah shikenan sun tsira. Alqaidatu as-sabi'atu ashara maghfiratu dhunubi muqayyadatun bi tahqiqi la ilaha illallah. Ƙa'ida ta 17, gafarar zunubi an ƙayyade shi da tabbatar da la ilaha illallah. Domin hadisin Mu'adh bin Jabal, manzo Allah ya ce ma min nafsin tamutu wa hiya tashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah yarji'u dhalika ila qalbi muqinin illa ghafara Allah laha. Annabi ya ce duk wanda ya mutu yana faɗa la ilaha illallah akan yaqini, to za a gafarta zunubinsa. Ya sa abin da ya faɗa, ya san ma'anar, ya ƙudurce ta, ya yi aiki da ita. Alƙa'idatu thaminatu ashara shafa'atu rasuli sallallahu alaihi wasallam muqayyadatun bi tahqiqi la ilaha illallah. Ƙa'ida ta 18, ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muqayyadatun, an ƙayyade shi bi tahqiqi la ilaha illallah, da tabbatar da la ilaha illallah. In ka faɗi la ilaha illallah, ka san ma'anarta, ka ƙudurce ta, ka yi aiki da ita, shikenan kana cikin wanda manzo Allah zai ceta. Domin hadisi Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ma annabi wane ne zai samu cetonka? Ya ce duk wanda ya ce la ilaha illallah da gaske har a cikin zuciyarsa, shi zai fi kowa dacewa da samun cetona. Alqa'idatu tasi'atu ashara an-najatu minan nari muqayyadatun bi tahqiqi la ilaha illallah. Haka ƙa'ida ta 19, annajatu minan nari, tsira daga wuta, muqayyadatun, an ƙayyade ta ne bi tahqiqi la ilaha illallah, da tabbatar la ilaha illallah. In mutum ya tabbatar da la ilaha illallah, ya faɗe ta, ya san ma'anarta, ya kudurce ma'anar, ya yi aiki da ita, bai yi abin da ya walwale ta ba, shikenan zai samu shiga aljanna. Domin hadisin Itban ibn Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah ya ce inna Allah harrama fa inna Allah harrama ala an-nar man qala la ilaha illallah yabtaghi bidhalika wajha Allah. Duk wanda ya faɗi la ilaha illallah yana neman fuskar Allah da faɗinta, ya faɗe ta kenan akan ikhlasi, to shikenan Allah zai haramta shi daga wuta. Alqaidatu al-20 dukhul al-jannati Muqayyadun bi tahqiqi la ilaha illallah. Haka shiga aljanna shi ma yake, sai wanda ya tabbatar da la ilaha illallah, ya faɗe ta, ya ƙudurce ma'anarta, ya aiki da ma'anar, zai samu shiga aljanna. Domin hadisin Abu Huraira, domin hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzo Allah ya ce: "Man qala la ilaha illallah mukhlisan dakhala aljanna." Duk wanda ya ce la ilaha illallah akan ikhlasi zai shiga aljanna. Ƴan uwa, wa'annan su ne ka'idoji guda 20 da suke da alaka da la ilaha illallah da mala ya kawo anan. Allah ya amfana da mu da abin da muka ji. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.